Wannan ita ce Sana Khan, fitacciyar jaruma a masana'antar Bollywood wacce tauraron ta yake haskawa. Dare ɗaya ta bayyana cewa ta bar wannan haramtacciyar sana'a, inda ta ce tana yawan mafarkin an binne ta a kabari, ga wuta yana ƙona ta. Jarumar 'yar shekara 34 an waye gari a shekarar 2020 ta bayyana ta daina fitowa a fina-finai, ta bar industry har abada, ta kuma ta gyara alakanta da Allah mahaliccinta.
I used to see grave in my dream. And I used to see a
A hirar da aka yi da ita, ta ce a cikin watan Ramadan a shekara ta 2019 tana yawan mafarkin an binne ta a kabari, sannan ga wuta yana ƙona ta a cikin kabarin. Bayan farkawarta ta gane Allah yana son ta da rahama ne, domin yake nuna mata waɗannan ayoyi tun kafin lokaci ya kure mata. Jarumar ta shiga sana'ar da kafar dama, inda ta yi manyan fina-finai da fitattun jarumai irin su Salman Khan da Shah Rukh Khan. Jarumar tana ɗaya daga cikin jarumai mata da suka yi fina-finai a masana'antu guda uku da ake da shi a India, irin su Bollywood, Tamil Nadu da Telugu. Tauraron ta ya sake haskawa ne lokacin da aka bata lambar yabo na Best New Actress a Singapore. Bayan ta bayyana ta daina fitowa a fina-finai, ta yi ritaya, hakan ya janyo cece kuce a cikin masana'antar da wajen masana'antar. Ƙasar Indiya gaba ɗaya ta ɗauka, har malamai suka yi tsokaci a kai, irin su Dr. Zakir Naik.
A good news to you. Yesterday, I read in one of the news articles, the headline said, "Sana Khan, the Bigg Boss 6 star, the TV serial and film actress, quits Bollywood and showbiz."
And I used to do Umrah, I used to wear the hijab here, and I used to go back home and I used to remove it. But I always wanted to do Hajj, and I was just telling my family yesterday that Allah chose such a right time for my Hajj that I've already changed. And Hajj is a huge change in your life. I might not get this opportunity again in my life. But
Duk surutun da suka dinga yi bai hana ta aikata abin da ta yi niyya ba. Daga ƙarshe ta canza yanayin shigarta, ta nufi Allah gadan-gadan, ta auri hamshakin mai kuɗi mai suna Mufti Anas, sannan sun je Saudiya sun sauke farali.
And I'm very happy that I always wanted to do Hajj.
Wannan shine cikakken misalin da Allah yake cewa yana halittar matacce daga rayayye, yana halittar rayayye daga matacce. Wani darasi kuka ɗauka a rayuwarta? Sannan me shawarar ku ga sauran masu sana'a irin nata na gida ko na waje?